بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya yi daidai da 16 ga watan April, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. A wannan masallacin da muke tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin wannan watan mai albarka mai daraja, cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe masu albarka na wannan watan na Ramadan, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya datar da mu da dacewa da Lailatul Qadr ya Rabbal Alamin. Allah ka sa albarka a cikin rayuwarmu. ‘Yan uwa musulmi, cikin wannan watan na Ramadan, musamman waɗannan kwanakin 10 na ƙarshe, akwai abubuwan da ke faruwa a cikin waɗannan unguwannin namu, waɗannan kwanonin namu, cikin waɗannan shiyoyin namu gabaki ɗayansu. Idan dare ya yi, akan samu wasu gurɓatattu daga cikinmu, waɗanda ‘ya'ya ne daga cikin ‘ya'yanmu maza, sukan fito su shiga cikin unguwanni dare ya yi, a dinga takura ma al'umma ta hanyar yanke-yanke da sare-sare da ɗauke-ɗauken abubuwan mutane. Abin ban haushin ya kai da masu bautar Allah ma a cikin dare ba a ƙyale su ba. Babu ko shakka wannan ra'ainahu bi ummi a'yunna, mun ga wannan karan kanmu, sa'an nan mun ji labari akan wannan. Dare yayi ba a bar bawa bai huta cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki, amma za a samu waɗannan 'ya'yan naku namu karan kansu suna fitowa da miyagun makamai su tayar da hankulan al'umma. Su babu ko shakka abin da ya kamata mu sani shine ya kamata masu unguwanni, masu ruwa da tsaki manya-manya su miƙe su tsaya su tattauna akan kawo wato ƙarshe ga wannan matsalar da ke faruwa. Domin Bahaushe yake cewa babu gagararre sai bararre. Duk wanda ka gan shi an ƙyale shi yana aikata abin da yake so, to daman ƙyale shi aka yi. Amma babu wata cuta da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wadda ba ta da magani. So ya kamata masu unguwannin mu su san abin da ke faruwa a cikin unguwa. Mutane ba sa cikin kwanciyar hankali. Da dare ya yi, 11 ya yi, 12 zuwa sama, sukan fito da miyagun makamai a yi meye da sauransu fa ababe babu daɗi, babu ko shakka. So gaskiya ya kamata ce irin waɗannan unguwannin da ke gare mu akwai masu hali a cikinsu, akwai 'yan siyasa a cikinsu, akwai waye-waye a ciki. So babu ko shakka ya kamata a samu aminci a cikin wannan unguwanni. Dan ba haka ba, ya kamata su karan kansu samari da ake ma wannan su fito su ɗauki action by themselves idan har ya kasance ita gwamnati ba ta iyawa. Domin za ka zauna karan kanka a zo a taɓa maka lafiyarka, zaluncin yau hatta da cikin watan Allah ba da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ba.
Cikin dare a dinga wannan. Wasu sukan hauro a cikin gidajen mutane, wasu sukan yi meye, babu ko shakka wannan aibi ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da sunayen shi tsarkaka da siffofin shi maɗaukaka da ya kawo muna ƙarshen wannan matsalar. Waɗannan Allah ka shigar da su, ya Allah. Ya Allah, ka ƙara ba mu aminci a cikin gidajenmu. Ya Allah, ka shigar da mu. Insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa musulmi, nasihar mu a yau za ta kasance ga wata mas'ala mai girma da dama. Wannan mas'alar mutane a yau sun jahilce ta, sun kasa ba ta himma. Ya kai da ibadar kaɗai muna yi ne, aikin kaɗai muna yi ne a cikin addinin Allah, amma ya kasance muna samun giɓi kafin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi aikin namu. Dole sai mun cika sharuɗa kafin aikin mu ya samu shiga a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wato shine mas'ala ta son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da biyar sunnar Manzon Allah. Kathirin minal muslimin, da yawa cikin musulmai a yau, yadhunnun, suna zaton cewa anna muhabbat lil habibi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa son da ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa nutq bil lisan, shine furuci da harshe. Bi mujarradi an yaqul, kadai mutum ya ce inni uhibbu rasulullah, ni ina son manzon Allah. Mutane da dama sun yi tamanin son manzon Allah shine kadai in miƙe in ce ni masoyin manzon Allah ne, in miƙe in ce ana uhibbu rasulullah, ni ina son manzon Allah. Da dama suna tamanin wannan shine soyayya ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin al'amr laysa kama yadhunnun, sai dai al'amarin ba kamar haka ba ne yadda mutane suke tamanin. Son manzon Allah ba shine faɗi furuci wannan da baki ba, ka ce kana son manzon Allah, ki ce kina son manzon Allah, wannan ba shine son Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ka auna aiso da dama ko mutane tsakaninmu karan kanmu, mutum yakan fito ya ce yana son wani, amma a cikin zuciyarsa ba haka ba ne, a aikinsa ba haka ba ne. Domin idan kana son mutum, tabbas za a ga kana koyi da rayuwarsa, tabbas za a ga kai mai kiyayewa ne ga dukkanin abin da ke ɓata mashi rai, mai taka tsantsan ne ga dukkanin abin da baya so. Babu ko shakka wannan shine so na gaskiya. Balil mahabba as-sadiqa, sai dai so na gaskiya, hiya ittiba'ihu, shine biyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka bi manzon Allah sau da kafa, ki bi manzon Allah sau da kafa, wannan shine soyayya ga fiyayyen halitta Muhammad bin Abdullahi Sadiq al-Amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Bin manzon Allah wannan shine son manzon Allah. Wa sunnatihi, haka ma da biyar sunnar Manzon Allah. Ka bi salon rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sallarka, azuminka, arwallarka, komai naka ya kasance irin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Babu ko shakka wannan shine soyayya ga Annabi Muhammad. Idan ka aikata wannan, idan kika aikata wannan, sai a ce to wane wance suna daga cikin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama ja'a biha ashabuhu, kamar yadda sahabban manzon Allah ‘yan mazan jiya, mutanen kirki, Allah ya ƙara musu yadda, suka zo da shi, wa man ba'dahum min al-ulama'i al-amilin, da waɗanda ke a bayansu daga cikin malamai masu aiki da iliminsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Allazina yadhharuna al-haqqa wa la yakhafuna fillahi lawmata la'im, waɗanda ke bayyanar da gaskiya ba sa jin tsoron zargin mai zargi a wurin faɗin gaskiya ko aiki da gaskiya ko karantar da gaskiya. Waɗannan su ne malaman sunna, su ne sahabban Annabi Muhammad as-salafus salih. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Kuma addinin su shine addini na gaskiya tatacce. Domin yau mun waye gari a cikin duniya, musamman a irin wannan ƙasar ta Najeriya, tarka-tarka ta ƙungiyoyi da yawa sun yi yawa cikin Najeriya, tarka-tarka ta ɗariƙoƙi da yawa sun yawa a cikin Najeriya, abubuwa da dama. Wannan fitinar ita ce fitinar da Annabi Muhammad yake tsorar da sahabban shi tun lokacin farko, da mu ma karan kanmu, da cewa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu riƙe hanya ta gaskiya, ta farki tatacce ingantacce.
Shine tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a alladhina kanu ala manhaji salafil umma rahimahumullahu ta'ala min as-sahabati wat tabi'in wa man ba'dahum. Hum al-firqatu an-najiya at-ta'ifa al-mansura ila qiyam as-sa'a. Sune mutane na gaskiya waɗanda ke akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Najeriya sun waye gari a yau inda zaka cimma ɗariƙoƙi kala-kala, ƙungiyoyi kala-kala, sai musulmi ma idan baka neman ilimin addini tatacce ka kasa sanin wai wacce ce zaka riko da ita, wanne ne zaka bi a cikin rayuwarka. Su babu ko shakka dai, kama ya ƙulul Imam Shaykhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, tilmidh Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, yana cewa al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Abunda ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun ce, mutanen gaskiya. Babu ko shakka wannan shine ilimi. Zaka cimma duk wannan tarka-tarkar da ke faruwa na wa'innan ƙungiyoyin, ga sunan na Izala ne, na ɗariƙa ne, na Tijjaniya ne, 'yan Shi'a ne, waye-waye, kowa ga baki ɗayansu, duk wannan ba sunnar Annabi Muhammad bace sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka umarce ka shine biyar Allah da biyar manzon Allah da biyar tafarkin magabata, ba wani bayan wannan. Rukun wata ƙungiya ko bin wani tafarki, wannan ba sunnar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi shine abin biya. A lokacin manzon Allah duk akwai waɗannan tarka-tarkan ne? Babu su gabaki ɗaya. Wasu sun bayyanu suna zagin sabon Annabi Muhammad, wasu sun bayyanu suna zagin Annabi Muhammad karan kanshi, wasu sun bayyanu suna zagin matan Annabi Muhammad, abubuwa da dama. Wallahi al'azim, wannan shine abin da ya sa mutanen Najeriya cikin wani hali mawuyaci. Ba ma neman ilimin addini, idan ma muna neman shi, ba ma neman shi inda ya cancanta. Rayuwar tamu ga ta nan dai, Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mu. Shi nasa ya kamata mu riƙe addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya kai mai juya zukata, Allah Maɗaukakin sarki, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, akan biyayya gare ka. Babu ko shakka an samu addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi a lokacin da fitintunu suke faruwa a lokacinsa. Wannan shine abin da ya kamata dukkanin wani mutum musulmi ya riƙe a cikin rayuwar shi. Ya Allah ka shigar da mu. So babu ko shakka wannan abun yana faruwa inda ya kai da mun kasa sanin wanne ne addinin gaskiya tatacce ingantacce, inda ya kasance rayuwar tamu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'in. Allah ka shigar da mu akan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So wannan abun babu ko shakka yana faruwa. Wa itharihi, haka ma mutum ya fifita manzon Allah wa sunnatihi ala ghairihi min as-sahabati wat tabi'in. Mutum ya fifita rayuwar manzon Allah, ya fifita manzon Allah, ya fifita sunnar Annabi Muhammad akan sabon manzon Allah. Ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kowa a cikin sabon manzon Allah. Ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kowa a cikin duniya. Ki so manzon Allah fiye da yadda kike son mijinki, fiye da yadda kike son mahaifinki da 'ya'yanki gabaki ɗayansu. Sannan a kira ki wance mai imani ce, sannan a kira ka wani mai imani ne. Wannan shine abin da ake buƙata ga dukkanin wani mutum musulmi da ya imani da Allah, yake son tsira a gobe kiyama. Ya Allah ka sa muna daga cikin su. Haka ma duk wani malami da ke cikin malaman sunna, ba ka zama mai imani sai ka fifita son Annabi Muhammad da rayuwar manzon Allah da sunnar Manzon Allah fiye da abin da wannan malamin yake so, fiye da ilimin wannan malamin, fiye da tafarkin wannan malamin, fiye da mazhabar wannan malamin. Sa'annan za a kira ka mutum mai imani. Domin Allah, manzon Allah kaɗai ce ka bi. Wa in tudi'uhu tahtadu, idan kun yi biyayya gare shi, huna yani wannan abun yana komawa ne zuwa ga Annabi Muhammad. Ai wa in tudi'u nabiyallahi jalla fi ilahu, idan kun yi biyayya ga annabin Allah Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, tahtadu, za ku shiri, in ji Allah madaukakin sarki. Ashe duk wanda ya kibin tafarkin manzon Allah, wannan ya bace, ya kade a cikin rayuwar shi. Ya Allah ka shigar da mu.
Wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Babu abun da ke akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai isar da manzanci mabayyani. Ya Allah, ka ba mu ikon bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fadlan an ghairihim min al-fuqaha'i, ballantana ma wasu daga cikin malaman fiqihu, inda ya kasance rayuwar mu a yau ba akan gaskiya take ba, akan son da muke ma Annabi Muhammad, inda za a ce mu daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aiki kaza, meye meye, amma a ce wani malami ya faɗi kaza. Mu ji tsoron Allah. Idan aka ce Annabi ya ce, ba a ce kowa ce duk faɗin duniya ga baki ɗayanta, saboda shi ne ɗan aikin Allah wanda idan ka yi biyayya da shi zaka tsira, idan kin biyayya gare shi zaki tsira. Amma da an ce aikinka, aikinki ya saba makarantar surar Annabi Muhammad, mutum ya riga da ya shiga uku, ya kaɗe, ya lalace. Ya Allah, ka shigar da mu. So ballantana su karin kansu malaman fikihu, Allah ka ji kansu musu rahama, tare da cewa su karin kansu malaman suna son Annabi Muhammad fiye da yadda kake son su, domin su sun tsaya sun taimaka ma sunnar Annabi Muhammad. Jahadu bi aqlamihim wa amwalihim wa anfusihim wa awqatihim fi nasr sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sun taimaka ma sunnar Manzon Allah da alƙalumman su, da lokutan su, da rayuwarsu, da dukiyarsu wurin koyar da addinin Allah da rubuta shi da yaɗa sunnar Annabi Muhammad. Karan kansu ga baki ɗaya suna cewa kada a yadda a yi riko da abin da suka faɗi fa sai idan an bincika yana da asali, yana dalili tatacce daga manzon Allah. Wannan shine sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma shine bayanin dukkanin malaman sunna ga baki ɗayansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya masu rahama. Bisa ga wannan zaka ji karatu yakan iya kawowa a samu irin wannan, domin shekaru da dama da suka wuce mun yi ta fuskantar irin wannan da dama suke kiran cewa muna zagin malaman fiqh. Muke cewa la wallahi alazim ma fahimtum, ba ku fahimta ba ne. La, nahnu nuhibbu fuqaha, muna son malaman fiqh ashaddu mimma tuhibbunahum, mafi tsanani fiye da kuke son su kukarin kanku. Saboda me ke cikin wannan? Mu abin da kaɗai muka ce, mu ba za mu riko da komai ba sai abin da ya zo a cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad akan fahimtar magabatan musulunci. Wannan shine addini, amma duk wanda ba wannan ba, wannan ba addini ba ne. Wannan shine addini tatacce ingantacce. Al'ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba. Babu wani magudi a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, sabon manzon Allah sun ce sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Wannan shine addini ingantacce, babu ko shakka. Sai bisa ga wannan, kama qala Allah jalla jalaluhu, kamar yadda Allah wanda girmansa ya ɗaukaka maɗaukakin sarki yake cewa a suratu Ali Imran: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, idan kun kasance kuna son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, idan dai kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni manzon Allah, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Malaman tafsiri suke cewa hadhihi al-aya qad unzilat ala alladhina yaz'umuna annahum yuhibbuna Allah subhanahu wa ta'ala wa yuhibbuna rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke cewa wannan ayar ta sauka ne akan wasu mutane a lokacin Annabi Muhammad da suke cewa su suna son Allah, suna son manzon Allah. Sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa idan dai kuna son Allah, to ku yi da'a ga manzon Allah, ku bi manzon Allah, ku yi kwaikwayo da rayuwar Annabi Muhammad, to Allah zai so ku, ya kankare muku zunubanku. Wannan shine bayani. Malamai suna ma wannan ayar da laƙabi da ayatul mahabba, aya da ke nuni akan son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan idan kana son Allah, ta ya za a yi a gane wannan? Ta hanyar bin manzon Allah. Idan kana son bin manzon Allah, ta ya za a yi a gane idan kana son manzon Allah? Ta hanyar bin Allah. Wannan shine addini ingantacce tatacce, babu ko shakka. Rayuwarka ga baki ɗaya ta kasance irin ta Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan shine maganar Allah a cikin littafinsa. Wa qaulur rasul Muhammad, da inda Annabi Muhammad yake cewa a cikin wani hadisi ingantacce: la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Babu ɗayanku da ke yin imani, imanin shi ya cika, har sai na kasance Ni an mafi soyuwa a gare shi, wato ya fi so na fiye da mahaifin shi, fiye da ɗan shi, fiye da mutane ga baki ɗaya. Wannan hadisi ne ingantacce, babu ku shakka, daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kadiba Sunan Abi Dawuda, Sunan Nasa'i, Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, haka ma da Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi, haka ma da Sharh Sunna na al-Imam al-Barbahari rahimahumullah ta'ala. Wannan kenan. Ashe idan kana son manzon Allah, dole zaka fifita son shi fiye da son kowa a cikin duniya. Ka so manzon Allah fiye da son da kake ma ɗanka, fiye da son da kake ma mahaifiyarka, fiye da son da kake ma mahaifinka, fiye da son da kake ma mijinki a cikin rayuwa. Haka ake so ki da ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan shine so tatacce ingantacce. So kada ya kasance a samu dukiyarka tafi daraja, tafi muhimmanci fiye da manzon Allah. Idan aka samu wannan, babu ko shakka son ka akwai alamar tambaya a cikin shi. Son ka akwai alamar tambaya a cikin shi. Wa qawlu Umar Ibn al-Khattab yawman, haka ma wata rana Umar dan Khattab, sahabin Annabi Muhammad, khalifatu thani min khulafa'i Rasulillah, khalifa na biyu daga cikin khalifofin manzon Allah, wata rana kana ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tare da manzon Allah, wa nabiyyu akhidhin bi yadi Umar, Annabi Muhammad yana riƙe da hannun Umar dan Khattab. Umar ya ji daɗi ƙwarin gaske da cewa manzon Allah ya riƙe hannunsa. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, saboda daɗin da Umar ya ji a cikin rayuwar shi a ce irin manzon Allah ya riƙe hannun Umar suna tafiya. Ka auna da a ce kai ne, wani irin daɗi ne wannan a cikin rayuwa. Da Umar ya ji daɗi sai yake cewa, ya Rasulallah, ya manzon Allah, la anta ahabbu ilayya illa min nafsi, wallahi na fi son ka in bancin kaina. Wato duk duniya kaina ɗaya na fi so, amma bayan kaina na fi son kafe da kowa bancin kaina karin kanshi. Yake cewa faƙalan nabiyyu, sai Annabi Muhammad ya ce, la, a Umar, ba haka abu yake ba, hatta akuna habba ilayka min nafsik, har sai ya kasance ka fi so na fiye da ranka, kana iya ba da ranka saboda kariya na, saboda kariyar sunnata, sannan za a kira ka mai imani. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, al'an, haka ne fa yanzu, la'anta habbu ilayya min nafsi, wallahi na fi son ka fiye da kaina, in ji Umar dan Khattab. Da yake Umar ya fahimci karatun, ya fahimci hadisin Annabi Muhammad da maganar manzon Allah gare shi. Haka ake buƙata. Bisa ga wannan Allah ya bisa ban Annabi Muhammad ayatun kathira fi kitabihi alkarim, ayoyi masu yawa Allah ya bin sabban manzon Allah yake, saboda me? La'annahum sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gazganta alƙawarin da suka ɗauko ma Allah madaukakin sarki. Babu ku shakka, rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar alladhina tabauhum bihisanin radiyallahu anhum wa radu an Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا منهم مغفرة وأجرا عظيما. كل هذه الآيات يمدح أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Duk waɗannan ayoyin gabaki ɗaya ana yabon waye? Sabon manzon Allah. Idan ka koma cikin sunnar Annabi Muhammad, tara ahadith kathira, za ka ga hadisai masu yawa waɗanda Annabi Muhammad yake yabon sabon shi. Mathalan, hadisi babu ko shakka inganta daga Annabi Muhammad a cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Silsila as-Sahiha na Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah, haka ma Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, littafai masu yawa. Annabi yake cewa khairul qarn al-qarni, nafi alkhairin tsara mutane jama'a su ne nawa sabon Annabi Muhammad, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, sa'annan masu bi masu, sa'annan masu bi musu. Me yasa suke samun wannan? Saboda gasganta Allah da suka ga baki ɗaya. Sun tsayi dare da rana, sun taimaka ma addinin Allah wurin kariyar addinin Allah da kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya fahimci wannan. So wannan shine mi soyayya ta gaskiya, babu ko shakka.
Lalle ya ce mai tabbas manzon Allah, yanzu na fi son ka fiye da raina, ma'ana zan iya ba da rayuwata don kariyar rayuwarka. Babu ko shakka Umar ya yi gaskiya a cikin wannan son, babu ko shakka, domin ko ya taimaka ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kariyar addinin na Allah, da kariyar manzon na Allah, da kariyar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka ƙara ma Umar yadda. Allah ka tara mu da shi a ƙarƙashin inuwal al'arshinka a gobe kiyama. Wa qala aidan, haka ma aka samu wani hadisi shi ma ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa thalathatun man kunna fihi, abubuwa guda uku duk wanda ya same su, duk wanda aka same su a cikin rayuwarsa, ababe guda uku, waje da bihin halawatal iman, to ya samu zaƙin imani idan dai yana da su. Ashe imani yana da zaƙi, akwai test, wani ɗanɗano a cikin imani wanda ba mai samun shi sai wanda ke da waɗannan sifofin guda uku. Ya Allah, ka samu na cikin su. Daga cikinsu Annabi yake cewa an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma, ya kasance Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafi sun su fiye da kowa, fiye da duk wanda ba su ba. Wannan shine addini na gaskiya, wannan shine so na gaskiya a cikin rayuwa. Ka auna a cikin rayuwarka, kana son manzon Allah da Allah fiye da 'ya'yanka, kana son manzon Allah da Allah fiye da kasuwancinka, kana son Allah da manzon Allah fiye da komai naka na rayuwa, kina son Allah da manzon Allah fiye da mijinki, fiye da 'ya'yanki, fiye da kasuwancinki, fiye da kuɗinki, fiye da aikinki gabaki ɗaya. Idan aka samu wannan, za a kira ki mai imani, za a kira ka mai imani. Amma idan an rasa wannan fa, babu ko shakka akwai alamar tambaya a cikin imaninka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kenan. Annabi ya ambata cewa ka fifita son Allah da na manzon Allah fiye da duk wanda ba su ba baki su, sannan a kira ka wani mai imani ne, sa'an nan ka samu zaƙin imani. Ya Allah, ka samu wannan zaƙin. Wa hadhihi hiya al-mahabba as-sahiha as-sadiqa, wannan ita ce soyayya ta gaskiya ingantacciya wadda ba magudi a cikinta. Kamar kai ne ka ce kana son mutum, sa'an nan baka bin rayuwar shi, idan ba nan zumɗin shi kake yi, tsegumin shi kake yi, kana gulman shi. Wannan babu ko shakka, ko da ka ce kana son shi, da za ka yi rantsuwa fiye da biliyan ka ce kana son shi, babu ko shakka son ka ba na gaskiya ba ne. Domin da ka so shi, da ka so abin da yake so, da ka so abin da yake so, da ka yi kwaikwayon rayuwar shi. Wannan shine so na gaskiya. Wannan shine soyayya tatacciya ingantacciya, mithli mahabbati ashabin nabiyyi lah, irin katankacin soyayya da sabon manzon Allah ke yi ga manzon Allah. A duk duniya babu wasu mutane da suka so Annabi Muhammad fiye da son da sabon manzon Allah mutanen kirki suka ga manzon Allah. Ya Allah, ƙara musu daraja, Allah ƙara musu yadda. Domin yau da banda sabon Annabi Muhammad, duk duniya gabaki ɗayanta babu wanda an musulmi ko mumini kaf. Ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walau lahumu ma kana fil ardi muslimu. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah, abokanan manzon Allah, ƙungiyar manzon Allah, mataimaka manzon Allah da addinin Allah. Inda babu su, tabbas da yau duniya babu wanda a musulmi a cikin duniya gabaki ɗayanta. Sun so manzon Allah so na gaskiya wanda ba ma guri a cikin shi. Allah ya ƙara musu yadda. Wannan aibi ne mai girma a ce a samu wani ina jin wani ƙyashi a cikin zuciyarsa kan sabon manzon Allah. Kai ma kanka adalci, ki ma kanki adalci game da irin wannan karan kashi. Abinda ake buƙata kan sabon Annabi Muhammad, kame baki ga dukkanin abun da ya wakana tsakanin su, kame baki illa ambatonsu da alkhairi, babu ko shakka, domin ko Allah ya yabe su. Idan ya kasance mutum yana aibanta sabon Annabi Muhammad, yana dibin akwai wani aibi a cikin rayuwarsu, wannan yana warware abin da ke cikin littafin Allah ne da sunnar Annabi Muhammad. Sannan ba ƙaramin hatsari ba ne a samu mutum yana ƙoƙarin jayayya ga littafin Allah ko waliyan Allah, domin ko hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa, a hadithul qudusi ne, man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya kiyayya da masoyina. Suwaye masoyan Allah na farko? Su ne sabon Annabi Muhammad, auliya'ullahi subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya riga da yayi bayanin su wane ne auliya'u, masoyansa. Yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Masoyan Allah babu tsoro a gare su, sa'an nan ba abin bakin ciki gare su, ba su da bakin ciki, ba su da damuwa, sa'an nan ba su da wani tsoro fi dunya wal akhirah.
Su waye? Sai ya fassara su. Allah yake cewa allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗannan da suka yi imani sa'annan sun kasance suna kiyaye dokokin Allah. Wane ne ya fara imani da Annabi Muhammad? Zaka ce sabon Annabi Muhammad ne, babu ko shakka. Duk wata aya ta Alqur'ani inda Allah zai cewa ya ayyuhallazina amanu, waɗanda ake fara nufi anan su ne sabon Annabi Muhammad. Ka samu littafin da ake cewa Nida'atur Rahman li ahlil iman, littafi na Sheikh Abubakar Aljazairi rahimahullahu ta'ala, ya fidda wannan, yayi bayanin ayoyin Qur'ani gabaki ɗaya da Allah ke cewa ya ku waɗanda suka yi imani, yana bayanin fiqhu da ke cikin wa'annan ayoyin da fa'idoji da ke cikin wa'annan ayoyin. Ya Allah ka sa muna cikin su. So idan an ɓaci masu imani su ne na farko, sa'annan duk wani mai imani ya biyo a bayan su. Radiyallahu anhum ajma'in, Allah ƙara musu yadda ga baki ɗayan su. Waɗannan su ne sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haythu kanu yukrimunahu wa kalamahu wa sunnatahu, ta yadda ya kasance sabon manzon Allah suna girmamar da magungunan manzon Allah, suna girmamar da sunnar manzon Allah, suna girmamar da manzon Allah karin kanshi. Babu ko shakka su ne ke da gaskiya a cikin soyayya gare shi, domin ko sun so manzon Allah fiye da sun da suke marayuwarsu, fiye da sun da suke makasuwancinsu, domin ko sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyinsu, sun bar iyalansu. حينما أمرهم الله سبحانه وتعالى أن يهاجروا من مكة إلى المدينة المنورة, ta yadda Allah ya umarce su sun hijira daga garin Makka zuwa Madina. Ba su shirya ba, kwatsan Allah aiko umarni kan wannan. Suka baro garin Makka, suka baro dukiyarsu, suka baro iyalansu, suka baro zumuntarsu, suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani irin gasganta imani ne da soyayya irin wannan karin kanta. Ya Allah ƙara musu yadda. Wa'annan kenan, babu ko shakka suna girmar da sunnonin Annabi Muhammad. Hal indakum min naba'in, shin ko kun samu wani labari ko hadisi mimma ja'a an Ibn Umar, wanda yazo daga dan Umar sahabin Annabi Muhammad an-Nasik, Allah ya ƙara masa yadda. Yana cikin waɗanda ke da tsauri ƙwarin gaske da tsanani da rashin wasa da riko da sunnar Annabi Muhammad a lokacin manzon Allah da bayan rasuwar Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda. Gwarzo dan gwarzo, Allah ya ƙara masa yadda ga baki ɗayansu. Inda ya kasance yani lokacin da ɗan Umar ya kasance yana ce ma ɗan shi, qala libnihi Bilal, ya ce ma ɗansa Bilal a lokacin da yake ce mishi anna Rasulullahi qal, ya kai ɗana, Annabi Muhammad ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana bayan Allah mata su je masallatai ya ɗakunan Allah wurin bautar Allah. Haramun ne miji ya hana matarsa zuwa masallaci wurin sallah. Idan ta ce maka wane ina so in je in sallah masallaci, kada ka ce komai, kai gum, saboda mai umarnin Annabi Muhammad ne. Kada ku hana su. Idan ta ce tana so ta je masallaci wurin sallah ne, ka bar ta. Ko da ko ya kasance akwai shiga da take wadda ba ta da kyau, illa ke da zaki je wurin sallah ta tahajjud ne, sallar tarawih ne, sallar idi ne, dole ki bi ka'ida ta addinin musulunci. Akwai libas al-islamiyya, tufafi na addinin musulunci, ba tufafi kaɗai wanda kike so ba cikin rayuwar ki la. Zaki sa hijabi, a sa niqabi, sa'annan a je wurin sallah. So amma da a ce mace za ta fita ta je masallaci kai da ke namiji ba tare da irin wannan shigar ba, hijabin ba na kirki ba, ba mu niqabi, kada ka ce mata komai. Domin ko ya faru a lokacin wato bayan rasuwar Annabi Muhammad, Aisha take cewa oh, da a ce manzon Allah ya rayu ya ga wannan lokacin, da ya hana mata zuwa masallaci wurin sallah. Saboda me? Sun kauce ma tafarkin Annabi Muhammad, sun kauce ma umarnin manzon Allah, suna fita irin wanda suke so. Inda zaka auna cikin wannan shine Aisha ta hana su? La, umarnin manzon Allah ne, ba ta da ƙarfin jaya umarnin Annabi Muhammad. Allah ya ƙara mata yadda. Ya ce mishi wannan, ban ya gaya mai wannan magana ta manzon Allah, wa qala ibnu, sai shi wannan Bilal dan Abdullahi dan Umar ya ce wallahi lanamna'uhunna, mu kan sai mu hana su. Ya ce wallahi sai mu hana su. Ba ka ganin irin shigar da suke ne ya kai mahaifina? Ya ce sai mun hana su. Fasabbahu sabban sayyi'an ma sami'tuhu sabbahu sabban qattu, ya zage shi zagi mummuna, ba a taɓa jin ya zage shi irin wannan zagin ba. Wala ainahu, ya tsine mai albarka kusan so 12. Wa qala lah, kuma ya ce mishi wallahi la ukallimuka abadan, ban sake maka magana har abada cikin rayuwata. Ina baka labarin Annabi ya ce kana ce mini sai kun hana su, waye kai?
Annabi ya fi ka daraja, ya fi mahaifinka daraja. Ni ubanka da ke magana, shi ma karan shi manzon Allah ya fi ni daraja karan kanshi. So ya kamata mu kula wannan, mu dibai da sabon Annabi Muhammad suke ba su da wargi wurin sunnar Manzon Allah. Yayi ma dan shi wannan zagin fa, ya zage shi ne saboda al'amarin duniya? La, saboda mi sunnar Annabi Muhammad, saboda mi maganar manzon Allah. Ba a wargi da sunnar Manzon Allah. Idan ka ga mutum yana riƙe sunnar Manzon Allah, ka tabbata cewa wannan bai san wa ake ce ma Annabi Muhammad ba ne. Domin ba ka tsira dole sai ka so manzon Allah, ka bi sunnar shi. Idan ma ka je cikin kabari, idan baka bi sunnar Annabi Muhammad ba, yana cikin tambayoyin da za a yi maka, za a yi miki gobe kiyama a cikin kabarinka, haya albarzakhiyya. Wa ma za ta qulu fi ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Me za ka faɗi ga wannan mutumin da aka aiko muku? Waye? Shine manzon Allah. Mutumin banza wanda bai bi sunnar Annabi Muhammad ba, wanda ke bid'a yake shirka, wallahi alazim bai iya samun damar karɓa wannan tambayar. Sunan manzon Allah bai ma zuwa a cikin bakin shi, saboda me? Yayi ta magudanci, yayi kangaranci. Ana ce mishi annabi ya aikata kaza, yana cewa la, wannan lokacin namu sunnar Annabi Muhammad bata dace ba, ba a yin ta a wannan wurin, la, wannan zamanin namu kaza da kaza. Allah ka shigar da mu. Bisa ga wannan, dan uwa musulmi, hal zajarta libnik aw li zawjatik aw li khadimik li mukhalafatihi li rasulillah? Ka taba tsawa, ka taba jan kunne, ka taba kausasawa ga ɗanka, ga matarka, ga wanda ke maka hidima, yaronka, saboda ya saba sunnar Annabi Muhammad? Kadiba fa, wannan sabin manzon Allah ne, Abdullahi dan Umar. Duk duniya mutan da ke rayuwa a cikin ta yau, babu wanda ya darajar dan Umar karan kashi. Ba ma dan Umar in ba, dan dan nashi ma da wannan abun ko shi ba wanda ya kai darajar shi a yau ga baki ɗaya. So amma ka diba fa wannan fa, iyaye ga mu a cikin gida, ƴaƴa na abun da bai dace ba, mazan da matan karin kansu ba a magana. Idan an magana za a ce abna'uz zaman, abna'uz zaman, ƴaƴan zamani ne, kaza wa kaza, ai kaza wa kaza mai da sauransu ba. Babu ko shakka wannan aibi ne, sa'annan kuskure ne mai girma. So mu kiyaye kwarin gaske. Idan yaro ya sa'a sunnar Annabi Muhammad, magana ake mishi, amma me? Cikin tausasawa karin kanta, cikin shiryarwa, ba ta hanya ta wulakanci ba wannan da tozartawa gare shi, domin kana so me ya bi hanyar gaskiya ne. Haka ake isa da sunnar Annabi Muhammad, ba ta hanyar faɗa ba, ta tsiwa ko mai da sauransu ba. Allah ka shigar da mu. Domin ya faru a lokacin manzon Allah, wani agola ne daga cikin wato agololin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da hannun hagu. Annabi ya shigo a gida sai gan shi, sai ke ce mashi: "Ya gulam, ya kai yaro, sammillaha, ka ce bismillahi idan zaka ci abinci. Wa kul bi yaminika, kuma ka ci da hannun damanka. Wa kul mimma yalika, kuma ka ci abin da ke a gaba gare ka." Cikin tausasawa fa annabi faɗi mishi wannan. Yaron kuma sai ya gyara cikin ikon Allah. Haka ake isa da sunna. Ɗanki na cin abinci da hannun hagu, gyara mishi, ba duka ake ba, a gyara kaɗan kaɗan da kuma sa addu'a kaɗan kanta. Wannan ayyuka ga sunan na alkhairi da za a raya gida. Yaro zai fita ya sa takalma, takalmi na dama, sunar Annabi Muhammad. Amma sai dai kash, wanda bai gyara kanshi ba, bai kintsa kanshi ba kan sunnar Manzon Allah, ta ya za a yi ba wani umarni kan sunnar Manzon Allah? Iyayen maza da mata, ku fara sanin sunnar Manzon Allah. A je makaranta a yi karatu na addini, kuma a karance shi wurin masana sunna ingantacciya, tatacciya, yadda ta zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah ka sa muna daga cikin su. Wannan kenan. Sai bisa ga wannan musan da wannan. Wa illa, idan ba haka ba, fa anta kadhibun fi hubbika li rasulillah. Babu ko shakka idan dai har baka taba tsawata ma ɗanka ba, kai mishi faɗa saboda ya sa sunnar Manzon Allah, to babu ko shakka akwai alamar tambaya a cikin son ka ga manzon Allah. Zaka mishi tsawa saboda me? Bai ci exam ba. Zaka mai tsawa saboda bai je wurin aiki ba. Amma sallah, ka taɓa mishi tsawa bai je wurin sallah ba? Kin taɓa yi kanki tsawa da nasiha wannan da jan hankali, me yasa baki je wurin sallah ba? Ballantana ƴaƴan naka ga baki ɗaya. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina yaudarar kawunan mu. Allah ka shigar da mu. Kam min al mukhalafat nara, zai yawa muka ganin sabanoni da dama da ake yi, saba ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walakin la nunkiruha, sai dai ba mu inkarin su, ba mu musantawa, ba mu tsawatarsuwa. Ana sa'a ma Allah dare da rana, amma ba ma magana. Wa hal indakum naba'un mimma jaa fi ashabin nabiyyi lahu? Kuna da labarin abun da ya zo ga sabon Annabi Muhammad, tsananin soyayya da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Hina ma yaqulu qa'ilun li Kisra Azimin Rum, a lokacin da wani mutum daga cikin mutanen Kisra ya zo ya gaya mishi, wanda shine sarkin Rumawa, ya so ya je yaƙi wato Annabi Muhammad da sahabban shi, sai yake ce mishi, dakata ka ji, domin shi ya je ya gani, shi ganau ne, jiyau ne, haka ma kallau ne, ya zo ya bashi labarin abin da ke faruwa. Ya je ya ga Annabi Muhammad ko kaki ya yi wannan, sahabbai gargada suke su ɗauko su shafa jikinsu karin kansu don samu mai tabarruki ga albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ya rage ruwan arwalla, sukan wa wasu wannan ana gumurzurin shan su karin kansu wannan fa. Sai yake ce mashi, kai saurara ka ji, wallahi alazim ma ra'aytu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taba ganin wani mutum a doron duniya ba kaf ɗinta wanda yake son wani mutum ko wasu mutane da suke son wani mutum fiye da son da sabon manzon Allah suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna son manzon Allah ƙwarin gaske, ta yadda kai da ko daga murya kai ga manzon Allah kan kana iya faɗuwa ƙasa yanzu cikin ikon Allah, within fraction of second, saboda mai suna suke ma Annabi Muhammad, ba sa wargi da manzon Allah. Walakin al-yawm, sai dai yau, aina alladhina yudafi'una an ird rasulillah? Ina mutanen da ke iya kare mutuncin manzon Allah? Ina Ahlus sunnati wal jama'a alladhina yaz'umuna annahum yuhibbu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ina masu son manzon Allah karin kansu? Nabiyukum yohan, Annabi Muhammad ana wulaƙanta shi fi ummatul yawm, al'ummar yau karin kanta, khususan fi hadhihi daula, musamman a cikin wannan daula ta Najeriya. Irin wannan aibin da 'yan ɗariƙo ke aikatawa da 'yan ƙadmiye da sauransu fa ga Annabi Muhammad, abin ya wuce wuri. Ana sabon manzon Allah dare da rana. Abin ban takaici, wanda zai ce yau shi zai sunar Annabi Muhammad shine abin aibantawa, shine abin musguna ma, shine abin izgili, shine abin wulakantawa. Amma waɗanda ke taka mutuncin manzon Allah, suke cin mutuncin manzon Allah dan nan ba abin aibanta ba ne, abin so ne ma. Kaga saboda wulakanci da rashin sanin kimar kai, mutum yana durƙusawa yana girmar da wanda ke saba sunnar Annabi Muhammad, amma ga wanda ke kiran shi zuwa gaskiya shine wulakantacce a gare shi, saboda baya da abun yi, saboda baya da babban mota, saboda baya da mai abubuwa da yawa. Ya Allah ka shigar da mu. Wallahi alazim ana banna mai yawa ƙwarin gaske a yau ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka shigar da mu. Wa minan nas man tadduhu yu'alliqu subhatan ala unuqihi wa yaz'umu annahu yuhibbu rasulallahi bi fi'lihi hadha. Cikin mutane wani yayi tamanin fa ɗauko birgime mai tasbaha kamar hanjin raƙumi ya rataya a wuyan shi, shi yake tamanin wannan shine musamman manzon Allah. Wani yana tamanin yayi kwana cikin dare yana ta dukan ƙirji, ya shimfiɗa wani kyalle a zauna ana mai, yana tamanin wannan shine son manzon Allah. La, هذه ليس بمحبة الصادقة للنبي محمد، إنما هذه فقط كذبة على هذا. والله wannan ba son manzon Allah ba ne na gaskiya. La, son Annabi Muhammad na gaskiya, ka biye mu muje zaka ji me son manzon Allah. Wallahi hadha kadhibun la yuhibbu rasulullah. Wannan baya son manzon Allah, duk wanda ke aikata irin wannan. Me son manzon Allah? Wa mahabbatu rasulillahi as-sadiqa huwa ittiba'u sunnatihi. Abinda as-son manzon Allah na gaskiya shine biyar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka bi sunnar Manzon Allah tatacciya ingantacciya sau da kafa, yadda salafuna salih rahimahumullahu ta'ala suka zo da ita, sa'an nan a cewa ne tabbas kana son manzon Allah. Kamar yadda Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa da aka ce ma Ashifa bi ta'rif huquq al-Mustafa rahimahullahu ta'ala yake faɗi, wa alamatu mahabbatin nabi ittiba'u sunnatihi. Alamar son manzon Allah shine bai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya kasance rayuwarka gabaki ɗaya duk aikin manzon Allah ne, tafiyarka irin ta manzon Allah. Wato wajibi ne akan ka kai tafiya irin ta manzon Allah, ka ci abinci irin yadda Annabi Muhammad ke ci, ka sa sutura irin yadda Annabi Muhammad ke sa sutura, kai sallah irin ta manzon Allah, kai azumi irin na manzon Allah, kai alwala irin na manzon Allah, kai aikin hajji irin na manzon Allah, kai umara irin ta manzon Allah. Aure idan zaka yi, kai da Annabi Muhammad ke yi. Komai ga baki ɗaya naka ka yi shi irin na Annabi Muhammad, sannan a ce wani kana son manzon Allah, sa'annan akwai gaskiya a cikin son ga manzon Allah. Mu auna rayuwar mu a yau, haka ne ko ba haka ba? Idan ba haka ba ne, babu kushaka mun tabe, mun yi hasara. Allah ka shigar da mu. Wa tarkul biɗa, haka ma da barin duk abin da ya kasance biɗa ne, wato zuwa da sabon abu a cikin addinin Allah, alladhi la asla lahu fi kitabillahi wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da bai da asali a cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Hadhi Hiyal biɗa, wannan shine biɗa, ba komai ba illa wannan. Me ake buƙata? Komai naka, ka ce ka yi imani da Allah, so ana son a ga rayuwarka irin ta manzon Allah ne, ana so a ga rayuwarki irin ta manzon Allah ne. Komai nashi irin wanda matan shi ke aikatawa, wannan shi zaki aikata, ke da ke yarwa musulma, sannan ki samu tsira a cikin rayuwarki. Idan ba haka ba, babu ko shakka akwai matsala. Allah ka shigar da mu. Kama qala Allah ta'ala fi ayatil mahabba, kama yadda Allah ke ce muna, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan kun kasance kuna son Allah, so ku bi ni manzon Allah, to Allah zai so ku. Allah madaukakin sarki ka so mu, ka sa a so mu cikin rayuwar mu, mu samu girman daraja a wurinka ya Allah. Wa kama qala sha'ir, kama yadda wani mawaƙi yake cewa game da soyayya ta manzon Allah, ta'asil ilaha wa anta tudhiru hibbahu wala amri inna hadha fil qiyas dali'u law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yake cewa kana saba ma Allah madaukakin sarki, sannan kana bayyana son Allah. Kai ne a same ka mutum kana cewa kana son manzon Allah ko kana son Allah amma baka sallah. Ce kana son Allah amma baka azumi. Ce kana son Allah, kina son Allah amma ba kya sa hijabi. Ce kina son Allah amma ba kya biyayya ga mijinki. Duk wannan mene? Umarni ne wannan na Allah madaukakin sarki. So idan an ka kana wannan karin kan shi, babu ko shakka wannan idan aka auna ka san wannan wulakanci ne. Kamar kai ne kana da mata a gida, idan ka sa ta aiki ba ta aikatawa, yi min kaza ba ta yi, yi min kaza ba ta yi. Kaɗai wata rana tana kiran maka kai ne habibin zuciya na, kai ne waye waye da sauransu fa, ka san me ƙarya take, ba gaskiya ba ne. Domin ko da tana son ka tsakani da Allah, da ta yi biyayya ga menene umarninka. So kamar haka ne. Sai yake cewa law kana hubbuka sadiqan la'ata'tahu, da son ka na gaskiya ne ga manzon Allah, ga Allah, da kai musu biyayya ga baki ɗayansu. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, domin duk wani masoyi mai biyayya ne ga masoyin shi, mai bin rayuwar masoyin shi ne. Babu ko shakka wannan abun haka yake. Allah ka shigar da mu. Wasma'u, sa'an nan ku sara ƴan uwa musulmi, menene alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene alamar son manzon Allah? Wa alamatu mahabbati rasulillah hiya ittiba'u sunnatihi, wa hadha qawl jumhur ahlul ilm. Abinda alamar son manzon Allah shine bi sunnar Manzon Allah. Wannan fahimta ta malaman sunna kaf min as-sahaba wat tabi'in wa man ba'dahum. Duk malamai na Qur'ani, na hadisi, na fiqh, na larabci gabaki ɗayan su sun san da cewa son manzon Allah ba wai mustahabbi ba ne, dole ne a cikin rayuwarka, dole ne a cikin rayuwarka. Amma ta ya za a ya samu wannan? Shine zaka bi manzon Allah ne irin yadda sabon manzon Allah suka bi shi. Komai zaka yi irin nasu ake. Wannan shine tatacce sunna ingantacciya. Wa huwa an tamshi kamishata rasulillah, shine kai sallah, wato kai tafiya irin ta manzon Allah, komai naka irin nashi. Haka ma yana cikin alamar son manzon Allah shine riko da dukkanin abin da zo don manzon Allah. Idan an ce maka hadha sahha rasulillah, wannan ya inganta daga manzon Allah, min qawlin wa fi'lin, wani aiki ne wannan manzon Allah aikata, wata magana ce faɗi wannan, yaya manzon Allah yake sallah, to dole ne kai sallah na irin ta manzon Allah. Ya yake kiran sallah, dole kai kiran sallah irin na manzon Allah. Ya yake meme abubuwa na ibada ga baki ɗayan su kai wannan, har na mu'amala komai nashi ake so kai, komai nashi ake so kai, yadda sahabban shi magabatan kirki rahimahumullahu suka yi bayani. Kuma bai dace ba, sa'an nan haramun ne wani mutum musulmi ya saba ma maganar Annabi Muhammad, saboda shi ke cewa fa'alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, na hore ku ku riko da sunnata da sunnan halifofi na shiryayyu, Allah ya ƙara musu yadda. Haka ma Allah yake ci mana cikin littafin sa ayoyi masu yawa kan biyar manzon Allah, qul ati'i Allah wa ati'i rasul, ku yi ma Allah biyayya, ku yi manzon Allah biyayya. Haka ma wani Allah yake cewa duk abin da manzon Allah zai muku da shi ku riƙe shi, ko duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, wa ma atakum rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ko miye aka ce annabi ya aikata, so haramun ne gare ka, ka ji an ce annabi yayi, kin ji an ce annabi yayi, ka ƙetare, ki ƙetare, ka sa aikatawa. So wannan babu ko shakka haramun ne a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shine Allah ke umarni da abishi. Haka ma yake cewa cikin wata aya kuma, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abin koyi mai kyau ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuskure ne a samu a yau ɗin nan Muna fuskantar irin wannan su da dama kan al'amuran sallah da ake nan, muna jin labarai su da dama cikin wannan. A zo a yi wata ibada daban wadda Annabi Muhammad ya yi ta, amma mutum sai dinga inkari kan wannan. Kuskure ne kwarin gaske. Idan ka ji an ce Annabi ya yi, kada ka taɓa yadda, ko da baka sani ba, ka ce wannan bai dace ba. La, min baka da ilimi kan wannan, ba filcinka ba ne. Kowa yana tattaunawa ne a inda ya sani cikin rayuwa. Bai yiwuwa a zo wanda ya karatun geography ya zo tattauna kan harkar medicine, suna da bambanci. Haka ma bai yiwuwa ɗan kasuwa ya shigo cikin fage na me na sunar Annabi Muhammad, saboda mai kasuwanci ya sani, ba sunar manzon Allah ba. Bai yiwuwa a cikin ɗan boko, ɗan siyasa, waye ya shigo akan sunar Annabi Muhammad. La, ya ji da siyasar shi, ya ji da kasuwancin shi, ya ji da bokoncin shi, ya ji da kuɗin shi, ya bar sunar Annabi Muhammad, ya bari masu ruwa da tsaki, masu faɗa aji, masu hannu da duka a cikinta su magana cikinta. Amma ya za a ce irin ƙasar mu ta Najeriya a ce kowa ya waye gari yana faɗi kan sunar manzon Allah? Kuskure na nan ƙwarin gaske, sannan aibi ne mai girma. Babu wanda isa kan sunar Annabi Muhammad sai wanda ke da ilimi kanta. Amma bai dace ba a ce muna ramma addinin mu, komai za a yi gabaki ɗaya ana bari masu abu su tattauna, amma idan aka zo matsala ta addini, matan gida waɗanda ba sa zuwa neman ilimin addini, 'yan mata, samari, waye waye, kowa zai buɗe baki, ai addini ma ya ce kaza haramun ne, addini ya ce kaza halal ne. Kai dan Allah, idan ka faɗi cewa wannan haramun ne a cikin addini, idan Allah ya tada ka gobe kiyama, ina zaka bashi nassi ne? Kika ce wannan abun ba daidai ba ne, ai ko addini haramun ne, ko addini bai yadda ba, ina kike da hujja ne kan wannan? Mu guji magana a cikin addinin Allah ba tare da ilimi ba. Masu ilimin ma karin kansu ta tsantsan suke, balantana ne ba su da ilimin karin kansu. Saboda idan ka faɗa abin da ba daidai ba, zaka ba Allah hujja gobe kiyama. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man hadatha anni bi hadithin, yani ruwatin kathira. Duk wanda ya faɗi wata magana wadda ban faɗi ba, ni manzon Allah yake bayani fa, to babu ku shakka ya tanda masaukinsa a cikin wuta. Idan ban da ilimi, in kan baki na kawai. Masu nawa karinka suke yin take cami, wato annahu zainul lil fata yuhsinuhu haythu ata, man kana la yutqinuhu wa man kana la yuhsinuhu fa haqquhu an yaskuta. Nahawu wannan karinkan shi, grammar na larabci, wannan kawa ce ga mai saurayi wannan karin kanshi. Duk wanda baya iya magana da larabcin, wato grammatically, nahawiyan, to fa haqquhu, abin da haƙin shi, an yaskuta, ya shiru. To ina ga sunar Annabi Muhammad ba? Addinin musulunci ba na gani ba ne ko ina gani kowa na gani, la. Me qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba, wannan shine addini. Dinin nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyatu lil fata atharu, la targabanna 'an al hadith wa ahlihi, fa ra'yu laylin wal hadith naharu, wa la rubbama jahila al fata athara al huda, wash shamsu bazighatun laha anwaru, in jal Imamu ahli sunnati wal jama'a. Addinin Annabi Muhammad shine me? Hadisai. Ba na gani ba ko ina jila. Idan aka bincike ka ce kaza, ba mu hadisi daga Annabi Muhammad, ina ayar Qur'an ne karan kanta. Ya Allah ka shigar da mu. Na ƙarshe, ‘yan uwa musulmi, ina cikin alamar son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam shine kasance komai naka din kana yin shi ne akan kantasar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan kuskure ne ƙwarin gaske ya kasance a rayuwar mutum yana izgili ga sunar manzon Allah. Domin izgili ga sunar manzon Allah yau ya zama ruwan dare, ya waye gari maza da mata aikata suke yi. Wannan kafirci ne, fannin aqida ne, fannin tauhidi ne. Man istahza'a bi shay'in mimma ja'a bihi ar-rasulu fa huwa kafirun murtaddun an dinillah, in ji malaman sunna. Duk wanda ya izgili ga wani abu da manzon Allah ya zo da shi, to wannan ya kafirce ma addinin Allah, ya riga da yayi ridda, ya fita a cikin addinin Allah. Mu guji wannan, babu ku shakka. Mutane da dama yau sukan yi izgili ga Ahlus sunna, musamman samari, shababus sunna, wasiyatun nabi, waɗanda ke ɗage wandunan su a sama, ana musu izgili kala kala, masu barin me da sauransu ba, mata masu hijabi da niqabi. Ki ji tsoron Allah ke idan ka faɗi wannan ga wata, kina fita cikin musulunci. Idan ka faɗi wannan ga Ahlus sunna, ni ya ɗage wandon shi dan sun sallah kaza mai da sauransu ba, kana iya barin addinin musulunci. Wani irin aibi ne, ƴan uwa musulmi, mu zauna ba ma neman ilimin addinin Allah. Mu je mu yi karatu mana. Kana musulmi amma baka karatu cikin rayuwa, ba amfani cikin rayuwar. Kina musulma amma ba kya zuwa neman ilimi, da Ramadan ya wuce Shikenan an daina zuwa wurin tafsiri, an daina zuwa wurin tahajjud, babu sallar dare kuma gabaki ɗaya za a koma kiyamu chatting, kiyamu TikTok, kiyamu mai da sauransu fa. Mu ji tsoron Allah, wannan rayuwar mai karewa ce wata rana. Sannan dukkaninmu za mu je wurin Allah. Shekarunka nawa a cikin duniya baka neman ilimin addinin Allah? Shekarunki nawa a cikin duniya ba kya zuwa makaranta wurin neman ilimin addinin Allah? Wannan aibi ne. Amma kina fita neman dukiya, kana fita neman dukiya early in the morning, da safe, amma zuwa neman ilimin fa minti 2 baka iya basuwa ka neman ilimin addinin Allah. Wallahi alazim, idan kai da ka je wurin Allah da wannan halin, ka kaɗe, ka lalace, ka mutu, kai hasara. Ya Allah ka shigar da mu, ya sa albarka cikin rayuwar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.